Shugaban Najeriya ya ƙaddamar da Majalisar Kula da Tattalin Arzikin Najeriya. Kotu ta umarci 'yan sanda su mayar da kayan da suka kwashe daga gidan tsohon gwamnan jihar Zamfara Bello Muhammad Matawalle. An gurfanar da tsohon magatakardan hukumar shirya jarabawar shiga makarantun gaba da sakandare bisa zargin sayar da kadarorin gwamnatin tarayya a Ghana. A labarun kasuwanci da masana'antu kuwa, sabon tsarin canji na CBN zai shafi darajar Naira. A labarun ƙasashen ƙetare kuwa, sojan Amurka ya amsa laifi kan yunƙurin taimakawa ƙungiyar 'yan ta'adda. A labarun wasanni kuwa, Messi ya ci ƙwallo a ƙanƙanin lokaci a tarihinsa na ta maula. Masu kallon mu, barkanku da warhaka, sannan ku da sake saduwa da mu a labarin SVTV sashen Hausa tare da ni Fatima Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ƙaddamar da Majalisar Tattalin Arzikin Ƙasa wato NEC. An ƙaddamar da majalisar ne ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban ƙasar Kashim Shettima a zauren majalisar da safiyar ranar Alhamis. A wani saƙo da Dada Olusegun, mataimaki na musamman ga shugaban ƙasar, ya wallafa a shafinsa na Twitter, ya ce an ƙaddamar da majalisar ne a zaurenta da ke fadar shugaban ƙasa a Abuja. Ƙwarya-ƙwaryar bikin ya samu halartar shugaban ma'aikata na fadar shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila da sakataren gwamnatin tarayya Sanata George Akume da gwamnonin jihohi 36 na faɗin ƙasar. Da yake jawabi a lokacin ƙaddamar da majalisar, shugaban ƙasar ya buƙaci gwamnonin su haɗa kai wajen bunƙasa ƙananan hukumomi da ababen more rayuwa, duba da manyan ƙalubalen da ƙasar ke fuskanta. Wata sanarwa da Abiodun Oladunjoye, daraktan yaɗa labarai a fadar shugaban Najeriya, ya fitar ta ce, Shugaba Tinubu ya amince da naɗe-naɗen da suka haɗa da Mr. Dele Alake a matsayin mai ba da shawara kan harkokin ayyuka na musamman, sadarwa da tsare-tsare. Akwai kuma Malam Ya'u Darazo a muƙamin mai ba da shawara na musamman kan harkokin siyasa da hulɗa tsakanin gwamnatoci. Haka zalika, Tinubu ya amince da naɗa Mr. Wale Edun a matsayin mai ba da shawara na musamman kan manufofin kuɗi. Akwai kuma mai ba da shawara ta musamman kan harkokin makamashi, inda Tinubu ya naɗa Mrs. Olu Vanejen. Ƙarin masu ba da shawarar har da Mr. Zacchaeus Adedeji a matsayin mai ba da shawara na musamman kan harkokin kuɗin shiga. An kuma naɗa Dr. Salma Ibrahim Anas a muƙamin mai ba da shawara ta musamman a fannin kula da lafiya. Sai kuma Mr. John Ogochukwu wanda aka naɗa mai ba da shawara ta musamman kan harkokin masana'antu, kasuwanci da kuma zuba jari. Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a Gusau ta umarci rundunar 'yan sandan Najeriya da wasu hukumomi huɗu da ke da hannu wajen kwashe motoci da sauran kayayyaki daga gidan tsohon gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle da su mayar da su cikin sa'o'i. Wakilinmu Abdulmajid Badamasi Anka na ɗauki da ƙarashin rahoton.
A ranar 9 ga watan Yuni ne 'yan sanda tare da jami'an DSS da na NSCDC suka kai samame a gidajen tsohon gwamnan a Gusau da Maradun, inda suka yi awon gaba da motoci da wasu kayan gwamnan da na iyalansa bisa umarnin wata ƙaramar kotu. Daga baya, a wata sanarwa da gwamnatin jihar ta fitar, ta ce ƙwato motoci 40 a lokacin samamen, amma ta yi shiru kan sauraron kayan da tsohon gwamnan ya yi zargin an kwashe. Alƙalin kotu mai shari'a AB Aliyu ya umarci waɗanda ake ƙara da su mayar da dukkanin motocin da sauran kayan da suka kwashe tare da bayani a rubuce kan dukkanin kayan, sannan su miƙa su ga kotu. Ƙarshen rahoton kenan. Abdulmajid Badamasi Anka, labaran SVTV.
Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ta yi zamanta na farko bayan ƙaddamar da majalisar. Ta amince da kalandar zamanta na shekarar 2023 zuwa 2024 da dokokin zaman majalisar, tare da amincewa da buƙatar zartarwa da gwamnan jihar Dauda Lawal ya gabatar na naɗa masu ba da shawara na musamman guda 20. Hakan na ƙunshi ne a cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na majalisar Nasir Usman Biyabiki ya raba wa manema labarai a Gusau, babban birnin jihar. Ya bayyana cewa wanda ya gabatar da ƙudurin a gaban majalisar shine shugaban masu rinjaye Honorable Bello Muhammad Mazawaje. Ya yi kira ga takwarorinsa da su amince da shi kamar yadda sashe na 101 Na kundin tsarin mulki ya tanada na ƙasa na shekarar 1999. Honorable Bashir Aliyu ya goyi bayan ƙudurin, kuma Alhaji Faruk Musa Dosara da Alhaji Shamsuddin Hassan Talatan Mafara sun amince da shi. Rundunar 'yan sanda a jihar Kano ta tabbatar da cewa gini ya danne wasu matasa a wurin da ake gudanar da rusau kan gine-gine a sassan jihar, inda da dama suka jikkata. Wata sanarwa da rundunar ta fitar ta ce lamarin ya faru ne yayin da ruguzowar gine-ginen da aka rusa a otal ɗin Daula da kuma filin Idi suka ruguje, daidai lokacin da wasu mutane suke rububin wawashe dukiya da filayen. Sanarwar ta kara da cewa yayin da kwamishinan 'yan sandan jihar ke jajantawa iyalan waɗanda suka rasa ransu da waɗanda suka jikkata, ya yi kira ga iyaye da shugabannin al'umma da su gargaɗi yaransu da su guji waɗannan wurare. Speto Janar na 'yan sandan Najeriya Usman Alkali Baba ya bayar da umarnin rufe ilahirin sakatariyar ƙananan hukumomin jihar Filato 17 biyo bayan rikicin da ya ɓarke a jihar. Kwamishinan 'yan sandan jihar Filato Bartholomew Onyeka ne ya bayyana haka a ranar Alhamis a wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Alabo Alfred. Sanarwar ta bayyana cewa an ɗauki matakin ne domin hana taɓarɓarewar doka da oda sakamakon bijire ma gwamnan cewa baya da hurumin dakatar da su. Haka ma kwamishinan 'yan sandan jihar Filato ya bayar da umarnin buɗe dukkanin sakatariyar ƙananan hukumomin jihar 17 biyo bayan ƙudurin da 'yan majalisar dokokin jihar suka gabatar. Gwamnatin tarayya ta sake gurfanar da tsohon magatakardan hukumar shirya jarabawar shiga makarantun gaba da sakandare ta JAMB, Farfesa Lawrence Ojerinde, da 'ya'yansa uku da kuma surukarsa bisa zargin sayar da kadarorinta a ƙasar Ghana. An kama su ne a kan tuhume-tuhume 17 da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasa ICPC ta yi. An gurfanar da Ojerinde ne tare da wasu kamfanoni shida na iyalansa. A cikin sabon cajin, ana zargin tsohon magatakardar da siyar da wani kadarori na gwamnatin tarayya da ke House Number 4 a Humko Drive a Achimota Phase 2, Accra a ƙasar Ghana. An ce shi da 'ya'yansa ne suka sayar da gidan bayan an ba da shi ga gwamnatin tarayya domin ɓoye harkokin almundahana. Sabuwar tuhumar ta nuna cewa an baiwa Ojerinde cin hanci ne a lokacin da yake jami'in gwamnati da wani Jimo Olabisi Olatunde ya yi ta hanyar cin hanci da rashawa da cin zarafin ofis, wanda ya saba wa sashe na 26 kundi na 1 ca da kuma hukunta shi a ƙarƙashin sashe na 24 na dokar ICPC ta shekarar 2000. A labarin kasuwanci da masana'antu kuwa, wasu masana tattalin arziki sun ce matakin da Babban Bankin Najeriya wato CBN ya bullo da shi na ba da dama ga bankunan kasuwanci su sayar da dala akan farashin da kasuwa ta ƙayyade zai taimaka wajen daidaita farashin dala a ƙasar. Duk da yake sun ce mai yiwuwa ne a fuskanci wahalhalu da farko. A ranar Laraba ne babban bankin ya fitar da wata sanarwa da ke cewa ƙasar ta dunƙule tsarin canjin kuɗaɗen waje zuwa guda ɗaya. A baya, Najeriya na amfani da tsarin canjin kuɗaɗen waje na hukuma da kuma na bayan fage, lamarin da ya sa ake samun farashin dalar Amurka iri biyu. Babban bankin ya kuma baiwa bankunan kasuwanci damar yin canjin kuɗi akan farashin da kasuwa ta ƙayyade. Wannan lamarin ya sanya a hukumance darajar Naira ta karye daga Naira 477 zuwa Naira 750 akan duk dalar Amurka ɗaya ranar Larabar. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa,
Audio Jungle. Audio Jungle.
Wani sojan ƙasa na Amurka ya amsa laifin cewa ya yi yunƙurin taimakawa ƙungiyar IS wajen kai hari da hallaka wasu takwarorin aikinsa a yankin Gabas ta Tsakiya. Ma'aikatar Shari'a ta kuma ce sojan ya amsa laifi kan yunƙurin ba da tallafin kayan aiki ga ƙungiyar Da aka ayyana a matsayin ta masu ta'addanci. Ma'aikatar ta ƙara da cewa Cole Bridges, wanda aka fi sani da Cole Gonzales, ya miƙa bayanai ga wani jami'in leƙen asiri. Yana iya fuskantar ɗaurin sama da shekara 40 a gidan yari. Mr. Bridges ya shiga rundunar sojan Amurka a cikin watan Satumban shekarar 2019, inda aka tura shi sansanin sojoji na Fort Stewart da ke jihar Georgia. Jim kaɗan kuma sai ya fara bincike da karanta farfagandar intanet da ke kambama ayyukan masu iƙirarin jihadi da aƙidunsu na tashe-tashen hankula, a cewar wata sanarwar ofishin babban lauyan Amurka. A labarun wasanni kuwa, Messi ya ci ƙwallo a ƙanƙanin lokaci a tarihinsa na tamola a wasan da Argentina ta doke Australia 2-0 a wasan sada zumunta a Beijing. Kyaftin Messi mai shekara 35 ya fara cin ƙwallo a minti 1 da daƙiƙa 19 bayan da ya yanke ƙwallon ta faɗa raga. Argentina mai riƙe da kofin duniya ta ci ƙwallo na biyu ta hannun Pezzella a minti na 6, wanda ya shiga karewa daga baya. Ɗan wasan Australia Mitch Duke ya kusan cin ƙwallo, wanda ya buga ta maula ta bi dab da turken da mai tsaron ragar Aston Villa Emiliano Martinez ke tsarewa. Wannan shine wasan farko da Messi ya buga tun bayan da kwantiraginsa ya ƙare a ƙarshen kakar nan. To masu kallon mu, duka duka ƙarshen labaran kenan na gidan talabijin na Standard Voice, amma kafin da sallama da ku ga bitar muhimman kanun labaran. Shugaban Najeriya ya ƙaddamar da Majalisar Kula da Tattalin Arzikin Najeriya. Kotu ta umarci 'yan sanda su mayar da kayan da suka kwashe daga gidan tsohon gwamnan jihar Zamfara Bello Muhammad Matawalle. An gurfanar da tsohon magatakardan hukumar shirya jarabawar shiga makarantun gaba da sakandare bisa zargin sayar da kadarorin gwamnatin tarayya a Ghana. A labarun kasuwanci da masana'antu kuwa, sabon tsarin canji na CBN zai shafi darajar Naira. A labarun ƙasashen ƙetare kuwa, sojan Amurka ya amsa laifi kan yunƙurin taimakawa ƙungiyar 'yan ta'adda. A labarun wasanni kuwa, Messi ya ci ƙwallo a ƙanƙanin lokaci a tarihinsa na ta maula. A madadin kowa da kowa, musamman waɗanda suka taya ni kawo muku waɗannan labaran, Fatima Ibrahim ke ce da ku mu kwana.